Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Ihwatul iman, uballighi tahiyyati ilaykum tahiyatul islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Darul Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wa'inda in Allah ya yarda za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin wa'innan magungunan da suka zo muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Darul Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin wa'innan ciwuka ya zo cibiyar Darul Shafa. Dan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Darul Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa, musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gabanka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes. Wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar.
Iyalinsa ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki, ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal, kafin ka ƙarasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan dago firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana, za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Me ya faru na ganka kana ta zirga-zirga, kana ta kai kawo? Hodi.
Diya.
Me yake faruwa na ganka kana ta zirga-zirga, kana ta kai kawo a cikin wannan daren?
Ba komai. Diya. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Wato abin da ya faru ɗazu a gidan nan shi yake ta yawo a raina. Abin na kasa mantawa, shi yasa na kasa bacci, kika ga na zo nan ina ta kai kawo.
Wannan in dai maganar Hajiya ne, wannan bai zama dalilin da zai sa ka tsaya har kana tunani ba. Akan me to? A gidan nan Hajiya ta tambayi kuɗi aka ce mata babu. To ta zo ta gan shi ko don ta share kokwantonta na cewa ba kuɗi na ai za ta ɗauka. Wai ba wai da wani abun zai zama ta ɗauka ba. Haba Honi. In dai har wannan ne matsala, ai wannan ba matsala ba ne.
Diya, dole fa in damu. Mahaifiyata a cikin gidana ba wata irin rayuwa ce.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Ka yi haƙuri. Kai miji ne na gari. Yanzu kana ji lokaci ya ƙure, ka ga dare ya tsala. Ka tashi mu je, ka samu ka ci abinci, ka yi wanka, ka zo ka kwanta ka yi bacci. Gobe akwai office early in the morning.
Ba komai. Na gode, Allah ya miki albarka. Zan makara ban fita ba. Wannan hirar take ba ƙarewa take ba, gara in tashi in tafi, rana tana yi.
Ai ni ka san dai ina jin daɗin zama da kai. Hira da ni ɗin ai alkhairi ne, haka fitan ma kuma alkhairi ne.
Shi ne ake dai a zauna. To.
Dama ina son faɗa maka. Kayan abincinmu ya yi ƙasa. Shinkafanmu, taliyanmu, kajinmu duk sun yi ƙasa. Don yanzu a firijin ma saura kaji guda biyu sai plantain.
Gaskiya kuma fa ya kamata dama fa dole zai ƙare saboda ki ga yadda muke ta karɓar baƙi.
Wallahi. To ya kamata an samu hali a ƙaro mana. Saboda kaga an yi baƙi, mun yi baƙi tun da aka yi wannan sabgar muke baƙi har kawo yanzu.
To anyway, abin da za a yi in na fita dai insha Allah zan yi ƙoƙari sai a ɗan ƙaro wani abu dai kar da ya zama na abin ya yi mana ƙarƙaf gaba ɗaya ko?
Allah ya dafa.
Amma da kike magana kajin nan kin tada min da kwaɗayi na. Da Allah kan dawo a gyara su.
Ka ce kwaɗayi ya tashi kenan.
Ai a tuban da abinci wai ai an nuna kuciya baka. Ina irin farfesun da kika yi shekaran jiya nan?
Wanda ya ji tarugu.
Very good. To dan Allah Irin wannan gyaran za a yi musu, a gyara su tsaf kafin in dawo.
Kar ka damu, zai ji daddawa ya ji albasa, wannan sai ya fi wancan daɗi ma.
Haba, ba ki ga ranar sai santi nake ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Sannu.
Batula.
Na'am yaya, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Anti, ina kwana?
Batula yake ce a gidan Da safen nan haka.
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa. Yaya, dama Umma ce ta aiko ni.
Eh.
Ta ce ta ji ka shiru kuma ku jiya kun yi magana da ita za ku je asibiti. To shine ta ce yanzu in zo in gaya maka bata ganka ba.
Tarƙashi. Diya. Ikon Allah. Kin san wallahi har na manta za mu je asibitin nan?
To ni ma ba na shafa abu sai yanzu da ta faɗa.
Anya ko asibitin nan zai yi?
A ya kamata a je ɗin dai. Me zai hana shi yiwuwa?
Ai ba na tunanin zuwa asibitin nan ma zai yi.
Na gane.
Akwai matsala.
Ba matsala. Ka san jiya na yi waya gida. To na sa a kawo, an kawo min saƙo. Ka ga ko ba matsala insha Allah ko? A komi ba ne, Umma ce fa.
Diya. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
To abin da za a yi, bari in jira ki daga waje. To Batula.
Na'am yaya.
Ki ga ko da yake zan biya ta gidan ma ba.
To sai ka dawo, Allah ya tsare.
Ai Batula wallahi ba ki da kirki.
Me na yi, anti?
Wai idon ki kenan tun da aka yi auren nan baki tattaki kin zo gidan nan ba sai yau, ba ziyara ba komai.
To in banda abinki anti, waye yake kare kaina gidan amare? Ai ba a yawan zuwa gidan amare. Kin ga barin ku ne ku huta, ku ci amarcin ku sannan sai in yi.
To in banda iya irin naki nan ba gidan yayanki ba ne? Wasu ma suka zo daga waje kadar wanda ba a haɗa wata alaƙa da su ba balle ke da gidan yayanki.
To yau dai gashi na zo.
A lallai fa.
Kin ga yanzu ma da zan tawo Umma ce ta bani saƙo. Ta ce ranar da ta zo ta ga ƴan kaji a firij ɗinki, su furutu da ɗan plantain, to shine ta ce idan zan tafi ki bayar a kai mata.
Ta ce bara kaji. To shi kenan, ba damuwa Batula. Ba damuwa. Ƙarfe na yaushe da ƙarfe nawa za ki tafi ne?
Sai an jima, don gaskiya sai na ci girkin amarya sannan zan tafi. Don in ji matar yayin nawa ta iya girki ko bata iya ba.
Kuma dai?
Haka dai.
To ba komai.
Kin gani?
Sai ki tashi ki shiga cikin kicin ɗin ki girka mana ai.
A'a, ke za ki girkin nan fa amarya. Na gaya miki zuwa ne fa in ci girkin amaryan nan. In ji kin iya girki ko baki iya ba, idan kin iya in je in ce ma Umma to gaskiya surukarki fa ta iya girki, idan kuma baki iya ba ka zan je in ce mata to wallahi surukarki cikawa ɗanki magi take yi a girki.
To ba damuwa Batula. Ai girki ba zai haɗa faɗa ba.
Yawwa, matar babban yaya ko ke fa?
Ba ki da matsala, za ki ci ko. Eh?
Allah ya sa baki iya cika magi ba. Matar babban yaya.
A dawo lafiya.
Alhamdulillah. Na fa kwaso gajiya ga yunwa.
Gashi ai kana ta hamma na gani.
Yadda na gaji ɗin nan ko wanka ba zan iya ba, ina jin sai kin fara bani abinci na ci na yi ƙat.
A'a.
Wallahi. Na san Allah sa dai kajin nan sun zama ready. Lafiya ne?
Dama bayan ka fita ne sai Batula take gaya min cewa wai Umma ta ce a bata kaji. Wa'innan kajin.
Sannan a haɗo mata da wasu abubuwa. To shi ne Batula ta zo ta hahhaɗa su ta tafi da su ta kai wa Umma.
Eh?
Wallahi.
Wai ɗan ragowar kajin da ɗan abin da ya rage duk ta tattara ta da shi. Wannan wani irin?
A'a.
Wannan fa abin ina ganin iskancin yarinyar nan ne wallahi. Sai wahala ma an umma ce ta turo ta. Yarinyar nan fa ba ta da mutunci.
To in Umma ce ma ai ta kai ne. Ai girmanta ne ta fi da haka.
Amma dai ban ji daɗi ba wallahi. Ina ta tattalin yunwa ta na ƙi cin komai kuma sai da na zo a ce mun babu.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Halima. Wallahi ina gaya ma
Ko abincin ne ɗauko mun kawai in ci don yunwa nake ji.
Abinci? Ai duka Batula ta haɗa da ke ita ta yi girkin ma ta hahaɗa komi da komi ta tafi da shi.
Abincin da zan ci?
Wallahi ta tafi kai wa Umma.
Ha!
Wallahi kuwa. Amma ba komi ai. Ba komi. Wallahi akwai fiye wata. Mai sanyi a firij in shi zan miƙo ma shi. Eh, akwai sanyi.
Batula ko? Za mu gaure da ita.
Duk sun kai ne fa. To da sun je wani gurin sun yi ne gidan yayansu suka zo suka yi. Wallahi ni ma ƙanzo na kankara a tukunya na ci. Yana bar ma fiye wata guda biyu. In ɗauko ma ruwan ne?
Wallahi zan yani a ina zuwa.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu. Na'am. Ina yini?
Na ganki da tsakani gari za ki bari ne?
Wallahi yayi lafiya ƙalau. Dama Umma ce ta ce yanzu in muku kwana biyu.
Eh? Wani abin da ya faru a gidan ne?
A'a yayi babu komai. Kawai dai Umma ce ta ce in zo in ɗan zauna in muku kwana biyu.
Amma ita umman ta ce ki zo kuma?
A'a, ba damuwa ba ta zo ki wuce. Ki shiga.
Ni fa abin nan ya fara damu.
Haka ne.
Radiya, dole in damu. Ya za a yi a hana mu sakewa? Yanzu dududu kwanan mu nawa da auren nan. Yarinya ba ƙanƙaniya ba a turo ta, me za ta yi mana?
Kar ka wani damu, ka yi haƙuri kawai.
Ke ma fa na san haƙuri kawai kike, amma wallahi wannan abin akwai takurawa a ciki. Ni gaskiya zan je gida in samu Umma akan wannan abu.
Umarnin uwa, a bi shi ko ba a so shi ba, haba honey, ya haka ne. Ka yi haƙuri mana.
Ya.
No need, uwa ce, ta fi ƙarfin haka fa. Kullum ina gaya ma wannan magana. Ya kamata ka gane.
Ni fa gaskiya ba zan yi.
Anti? Na ci da akwai shayi? Wallahi na fito gida ban karya ba.
Akwai a kicin, yana cikin flask.
Kin gani ko? Wannan wace irin rayuwa ce? Me ya haka? Wallahi da komai. Ni gaskiya ba zai yi a zo a hana ki sakewa ba. Daga yin auren mu kuma shikenan sai
To ai. A'a, kaga. Ta san ta kai ne gidan yayanta ne. Ta je wani gidan ta sha ne.
Ni yanzu kawai zan biya ta gidan Umma in ji me ba a me dalilin ma turo ta. Me za ta zo ta mun? Ni ba 'yar aiki na ce ina nema ba. Ita ba 'yar zaman ɗaki ba, goɗai goɗai da ita kawai a ce ta zo ta zauna mana. In ƙanƙanuwar yarinya ce ba, amma yanzu wannan da Allah ya zani da ita.
Anti, na ga kamar babu biredin sai iya ruwan shayi.
Wai ke Batula me haka ne?
Wai yayi zan yi breakfast ne, ka san na yi fitowar wuri ban karya ba, shine na shiga kicin ɗin to babu biredi sai iya ruwan shayi. Shine wai na tambaye ta.
Ki je zan zo ɗauko.
Ok, to shikenan anti.
Gaskiya ba zan lamunci wannan abu. Wallahi akwai matsala. Dole in je in sami Umma wannan abin gaskiya ba za ba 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 ba. Abin yayi yawa. Yarinyar da ba kamun kai gare ta ba. Kai? Wallahi ba zan yi. Dole in je in samu Umma akan wannan abu. Hauka ake? Wallahi su ne abubuwan da suka tsaya min a rai. Saboda abin ya yi yawa kusan tun da na yi aure. Umman da kanta ta hana mu sakewa. Kai ba ma ita ba, yanzu haka a halin da nake ciki. Ta turo ƙanwata gidan, ita ma irin tata fitinar daban. Na rasa ya zan yi.
Wato abokina, irin waɗannan matsalolin suna faruwa, amma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, musamman ma matsalar da ta shafi iyaye. Magana ta gaskiya, iyaye abin a yaba musu ne, a girmama su. Yanzu misali mu ɗauka cewa iyayen nan naka daga baya kuka haɗu da su, ba su suka haife ka ba, amma ka tuna irin kyautatawar da suka yi ma. Duk irin waɗannan abubuwan za ka kawar da su, ballantana su suka haife ka, kafin haihuwar suka yi renon cikinka wata 9, suka zo suka haife ka, suka yi ma duk abubuwan da ya kamata ka zo duniya. Yanzu yadda kake tunƙaho da kan nan naka, da ilimin da ka samu, da kasuwancin da kake yi, duka in ka ɗauka fa tsarin su ne. Yanzu a cikin abokanmu ba akwai waɗanda ma ba ma so su zo wajenmu ba, saboda ba tarbiyya, ba karatu, babu komai, sun koma shaye-shaye, kuma laifin iyayensu ne. To mu mu gode wa Allah da iyayenmu suka ba mu tarbiyya muka kawo wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan Allah dan Annabi, irin waɗannan matsaloli da iyaye suke zuwa da su, ka yi haƙuri ka jure. Ka jure, komai mai wucewa ne.
Gaskiya.
Kullum ka tashi ka ba wa kanka lokaci da daddare ko da rana, ka yi addu'a, ya Allah ka raba ni da iyayena lafiya.
Idan har akwai wani abu da suke yi wanda suka saɓa wa shari'a, ka roƙi Allah ya shirya min iyayena. Ina ga kamar haka zai fi ko?
Gaskiya ne. Gaskiya abokina, shi yasa nake jin daɗin shawarwarin saboda yadda zuciyata take tafasa akan abu.
To ai
Insha Allah kuma zan ɗau mataki, ba zan bar haka ta ci gaba da faruwa.
yawwa, yawwa, abin da za a yi kenan ni dai a nawa fahimtar gaskiya.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ba komai wallahi, haba.
Allah ya bar zumunci.
Allah ya sa mu dace, zo mu ƙarasa masallaci.
Amin amin.
Malama Batula kenan. Kai dai ba ki da aiki sai wannan abun ko?
Rayuwar ce sai da bawa kai nishaɗi.
A'a to ɗan sauke. Ɗan sauke. Wai ni Batula a maganar karatun ki ne.
Maganar karatu kuma anti, ai ba maganar karatu yanzu. Ni fa kin ga ko ina gida ma ni karatun nan ba wani damuna ba, tunda makarantar ma ni ba wani zuwan ta nake ba. Wahala ne.
Karatun ne wahala?
Gaskiya karatun nan kawai.
Kin ga ɗan ɗaga murya ki mun magana. To ai karatu ya fi ƙarfin a kira shi wahala, Batula. Tunda Annabi ne da kanshi ya faɗa, in ka ilmantar da mace kamar ka ilmantar da al'umma ne. Kin ga ko ya fi ƙarfin ka kira shi wahala.
Kin ga ba wannan ba ma. Da na tashi tahowa gaskiya Umma ta bani saƙo. Ta ce idan an dafa abinci safe da rana da daddare to a dinga kai mata. Kin san ba ta lafiya kuma gashi jikin girma ba za ta iya dafawa ba, ni kuma ba na gida. Saboda haka idan an dafa za a kai mata.
Ban ji ki sosai ba, Batula. Safe. Kuma safe.
Rana da dare. In an dafa daga nan za a dinga ɗauka ana kai mata tunda ba za ta iya dafa ba, kin san jikin girma kuma ga lalura. Ni kuma ina nan. To shine sai idan an dafa sai a dinga kai mata.
Ko shi ne dalilin da ya sa to kika dawo nan ne?
Eh to kusan haka ne, tunda ni na taho nan zan ɗan huta, ita kuma babu mai dafa mata. To kin ga kenan in an dafa sai a kai mata. Tunda ita ba za ta iya ba. Abin ka ga jikin girma.
To me yasa ke ba za ki koma ki zauna kina dafa mata a gidan ba?
Anti, hutu na taho fa yi.
Batula, abin da ya kawo kenan.
Anti, in ɗan kwana biyu.
Ba mahaifiyarki ba ce?
Anti, kar ki wani damu, idan an dafa ni zan ɗauka da kaina in je in kai mata. Kar ki wani damu.
Wa zai dafa? Ni ko ke?
Kar ki damu sai in dafa. Me a ciki kima in kin dafa ai mahaifiyarki ce ko? Mahaifiyarki.
A'a, ba sai kin faɗi wannan ba, ni na san mahaifiyata ce tun kafin ki san haka.
Kai. Bari in je kicin ɗin can ma, kin ga na ga wallahi na fara jin yunwa, rana ta in ɗan duba ko da abinci. Ayyo Allah. Matar babban yaya, babban yaya.
Kadda ki taka ni, kar ki taka ni. Allah Batula, ki ce abin da ya kawo ki kenan. Me yarinyar nan take nufi da ni ne? Me take son maida ni ne? Sai haƙuri na amsa ƙwari. Wallahi.
Anti, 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 anti.
A'a. Batula,
Na'am yaya.
me haka ne?
Yaya, na ga rana ta yi kuma na san Umma tana can tana jin yunwa. Ya kamata a ce a fito a dafa abinci a je a kai mata.
Rana ta yi kuma da duku-duku sai ki zo ki rinka kwaɗa wa mutane kira?
Ina nufin Umma tunda ba ta da lafiya ba za ta iya dafa abinci ba. Ya kamata dama da zan tawo mun yi da ita za a dinka dafawa a nan aje a kai mata, tunda ita ba za ta iya dafawa ba, kuma ni kaga bana gidan ina nan. Ta fito a dafa abinci a kai mata.
Ke? Ban gane me kike nufi ba, kamar yaya? Ita umman haka ta gaya miki?
Eh.
Ke da Allah ya isa kinga. Tunda haka ne ita ba za ta iya ba, ke me amfanin zaman ki a nan? Ki tattara ki koma gidan sai ki rinƙa mata girkin, ba shikenan ba?
A'a yaya, kuma na zo in dan huta kuma sai in koma. Ta fito dai a dafa a kai mata, saboda ya kamata yanzu a ce ta ci abinci gaskiya, ka san ba ta da ƙoshin lafiya. Daga nan za a kai mata. Ta fito dai a girka a je a kai mata. Kuma kun shige ɗaki kun ƙi fitowa. Ta fito a dafa abinci a kai wa Umma.
Ba za ta fito ba. Rashin mutuncin naki fa ya fara yawa.
A'a wallahi, kawai dai a dafa a je a kai mata. Tana can tana jira. Allah sarki Umma ta.
Na ce ba za ta fito ba. Ke me amfanin ki? Ki je ki samu abin da za ki girka ki kai mata. Wallahi ranki zai ɓaci Batula, zan ci mutuncinki. Wannan yarinya ba ta da mutunci fa wallahi. Me haka ne? Da duku-duku mutane suna bacci? Gaskiya diya, wallahi haƙurina ya kusa ƙarewa. Rashin mutuncin wannan yarinyar Batula abin ya fara yawa. Abin da ma raini a ciki, abin ya yi yawa. Yanzu menene haka? Da sassafe ko tashi ba mu yi ba, ki zo ki rinƙa ƙwala mana kira kamar kin ba mu ajiya?
Sai haƙuri. Ai haƙuri. Da abin da za ta yi, ba ita za ka duba ba, mahaifiyar za ka duba.
So da yawa fa ni kike tare ni, idan na yunƙuro zan yi wa yarinyar nan rashin mutunci sai ki hana. Kuma wallahi na san wannan iskancin da take ɗaurin gindi ta samu.
Duk da haka, kowa da ka gani akwai jarabtar da yake fuskanta a rayuwa. Kuma ba zai taɓa yiwuwa a halicci mutum ba tare da an jarabce shi ba. Sannan duk halin da ka tsinci kanka ba zai taɓa dawwama a ce wai ka dawwama a cikin wannan halin ba. Ko farin ciki ne ko baƙin ciki ne, kowanne zai iya canjawa.
Abin takaici duk abin da take mana a gidan nan, idan na je na samu Umma na faɗa mata sai ta goyi da bayan ta fa. Wai in ba ta yi a nan ba a ina za ta yi? To shikenan mu ba wani lokaci da za mu huta?
Kawai fatan da za mu yi a rayuwa shine Allah ya ba mu ikon cin jarabawa ta kowane ɓari, sannan kuma su iyayen namu Allah ya ƙara musu tsawon kwana, sannan Allah ya raba mu da su lafiya. Shi ne ƙarshen maganarka.
Gaskiya ne, amma dai tabbas ina cikin jarabawa. Lamarin yarinyar nan da na Umma gaba ɗaya abin to ma Allah dai ya raba mu lafiya. Amma dai a kullum ke zan ba haƙuri saboda ke ce baƙuwa, ni inda sabo na saba. Don Allah.
Da aka yi me fa?
Wannan abubuwan nasu kar su ɗaga miki hankali, ki haƙuri.
Ni na ce ba ban sake ba. In maganan Batula ne, ni Batula kaman ƙanwa take a wajena, tunda ina auren yayanta. Sannan Umma mahaifiyarka gani nake kamar mahaifiya ce a wajena, tunda ta haifa min mijin da nake tattare da shi. To ni ai ko ta nan sun gama min komi. Ni ban ga wani abin damuwa ba honey.
Allah sarki diya. Gaskiya samun mace irin ki abu ne mai wahala.
Ko har da zuga.
Ai gaskiya ne. Ba damuwa insha Allah komai zai zama labari.
Duk saboda kai dai honey.
Allah ko? Na gode.
Allah ya bar mu tare. Allah ya ƙara mana soyayya.
Na gode.
A'a.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta yi kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes.
Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas, kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Jama'a, salamu alaikum. Muna gabatar muku da katafaren kamfani mai taimakon al'umma mai suna AIU Global Universal Concept Limited. Sun samar muku da sabon birni mai suna White City. A White City za ka iya sayan fili a sauƙaƙe. Haka zalika muna da tsarin loan wanda in ka siya za ka biya kuɗin a tsawon wata 12. Sahihan filaye ne wanda suke da duk wata sahalewa ta hukuma. Daɗin daɗawa akwai manyan hanyoyi, magudanar ruwa na zamani da falafalai da za su kawo muku wuta a duk inda kuke. Ga makaranta da ruwan famfo. AIU na maraba da kwastomominmu. Kai tsaye za ku iya tuntuɓar Alhaji Abdullahi Auta ko kuma ku tuntuɓo annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku ko a je kafa da kafa bayan barak ɗin Janguza da ke nan Kanon Dabo, Nigeria. White City.